A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shirin da muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shirin namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙarawar mu mata, kamar su ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kafin mu tsunduma cikin ainihin shirin namu, zan so in sada ku da baƙinmu na wannan mako. Malama Rahama.
Jama'a, salamu alaikum.
Da kuma Malama Amina.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, masu kallon mu, kun ji sunayen baƙinmu da muke tare da su a wannan mako. Na san masu kallon mu suna nan suna saurare, ko kuma in ce suna nan suna zuba ido domin su ji shirin Mata a Dangare yau da me ya zo. To, a cikin wannan shirin namu na Mata a Dangare dai a yau za mu tattauna akan kishi. Menene kishi? Me yasa ake yin kishi? Ya kuma ya kamata a yi kishi? To ban dai sani ba, da dama na zan fara ko kuma da hagu na zan fara.
Kowanne ma za ki iya fara da shi, ai ba komai.
To, bara mu fara da Malama Rahama. Masu kallon mu za su so su ji ra'ayinki akan menene kishi, ya kuma su kansa mata ya kamata su yi kishi a zamantakewar aure ko kuma a rayuwar soyayya.
To, a Malama Hannatu, kin ɗauko magana mai ƙarfi saboda yawanci ko in ce ɗaiɗai matar da ba za ta so jin wannan shirin ba. Tunda aka ce kishi. Duk ƙanƙantan yaro in dai mace ce, za ki ga ko a cikin yara ne za ki ga suna yi. To bari mu fara da maganan aure, tunda kika ce a gidan aure ko kuma ɓangaren soyayya ne da sauransu. To in aka fara magana aure, tunda dai shi aure shine babban muhimmin abin da ya kamata mu tattauna a kai. Kishi halak ne kuma ya halatta, sai dai kishin ya kasu daban-daban. Akwai kishin da ya kamata mace a matsayinki na mata aure ki, akwai kuma kishin da ya kamata in dai har kina da aure to kwata-kwata ma bai dace da rayuwarki ba, don wannan kishin ma bai shafe ki ba. Misali dai ana maganan aure, mata ce da mijinta da 'ya'yanta, duk dai ina tunanin in aka ce kishi tana da dama da za ta yi kishin mijinta. Wata kika gani tare da shi, mu'amala suke yi, duk za ki ji ba daɗi. Wannan kishin ya halatta, za ki ji ba daɗi, amma inda aka fi son kishin ya kasance shine ki iya tambayansa, wane, a'a, ɗazu na ganka tare da wance da fara'aki da komai, ba wai na fushi ba ne ko ɗazu na ganka da wance mutum ne na ai tana da kirki da ganinta. To shi ba sai kin ce mai wace ce ba, zai iya kallon ki ce ai wance ce yar gidan wance wace, ko kuma yar uwata ce ai wance, ba ki gane ta ba ne, Allah sarki. Kin ga wannan in kin kishi kin tambaya ko kin fito masa ta wannan sigar yayi bayani, ba laifi ba ne. To kishin dai da aka fi rashin so ko in ce aka fi tsana, wanda a musulunce ma bai dace a ce mace tana yin sa ba, wanda ni a gurina ba zan kira shi kishi ba, sai in kira shi zargi. Amma dai wasu matan saboda dai su dan kare su ma sunan kuskure ma suna cewa kishi. To ni wannan ba kishi nake kiran shi ba kamar yadda nake gaya miki, saboda mace ce ta ɗauki ranta ta ɗora ma kanta wani tashin hankali, ta zafafa rayuwarta, ba daman ta ga mijinta da wata. Yau in aka ce ƙaramar yarinya ce ta ganta da shi, kishi ya tashi. Idan ta gan shi da ƙanwarsa, more especially aka ce cousin, ai ta san da aure tsakaninsu. To in dai da aure tsakaninsu to hankalinta ya tashi, ita ba ta son kowa ya raɓe shi sai ita kaɗai. To kin ga wannan kishin kwata-kwata ba shi da amfani.
Tun miji kina yin abu yana jin daɗi, eh, kamar kishinsa kike, har zai ga rayuwar tasa ma an takura masa, a takura yake, a matsayi yake, to ba zai saki ba. Ni ban kira wannan kishi ba, zargi ne, saboda idan har kika yadda da mijinki, kin san waye shi, kin san me zai yi, me ba zai iya yi ba. To ba na tunanin za ki gan shi da wata ƴa mace har ki ji ɗar a ranki. Na san waye mijina, na yadda da shi. In na gan shi da mace, kai ko zuwa ma aka same ni, wance ai mun ga mijinki da wata kaza kaza, zan ce eh, ai na santa, ai wance wance ce, ai yi mun bayani ma kafin ya je wurinta. Wata mai kama kaza, ai na santa. Saboda ko da ban santa ba, na san in mijina ya dawo zai iya ce da ni, wance ko mamar wane, mun fa haɗu da wance wance har mun tattauna akan kaza da kaza. Don haka ni wannan ban kira shi kishi ba. Saboda haka a taƙaice dai kishi wani abu ne da mata suke ɗafalawa kansu, wanda ta wani ɓangaren yana da amfani, ta kuma wani ɓangaren ba shi da amfani, don bai dace da shi ba. Amma ban san me Malama Amina za ta ce akan maganar da na ce ba.
To masu kallon mu, kun ji ra'ayin Malama Rahama da ta ɗan mana bayani akan kishi. To Malama Amina, ko kina da wani ƙarin bayani da za ki ƙara mana akan dangane da kishi?
To, assalamu alaikum masu kallon. Ni dai a tunanina kishi asali ya biyu. Dan tun da ana kishi, kuma sanan duk macen da aka sani a duniya tana da wannan kishin a cikin ranta. Amma na dan kina kishi akan mijinki ba zai kai ki to the extent din da har za ki zo kina tsiyar mijinki, kina cewa ana ganka da wani kaza, kamar yadda abokiyar hirar mu ta ce ba. Idan kin ga mijinki da mutum, kamar yadda ce ka tambaya wani kaza kaza, zai iya maka explaining, ba wai ka tsaya kai ta bouncing kana masifa ba. To masifan ba zai haifar da komai ba, sai kawai haifar da bakin ciki. Dan shi ma idan namijin ba shi da haƙuri zai iya yin reacting ya ce to tunda baki da hankali ba za ki tsaya ki tambaye ni ba. Kuma sometimes ma za ki iya reacting din kuma akan rashin gaskiya, maybe ma ko wata ƴar uwarsa ne wanda baki sani ba, ko kuma ƴar uwar ƴan uwa dai suna da yawa dai irin haka. To irin hakan sometimes ya kamata a ce muna tunani dai kafin nan in mun kalli mijinmu da mutum mu yi tambaya. Idan kuma har ya kai kin tabbatar da cewa wannan budurwar shi ce, ai daman aure ya halatta a namiji. Ba ke kaɗai aka ce aura ba, zai iya aure ɗaya, biyu, uku, huɗu in yana da hali. Amma na aka ce idan kuma mutum ba zai adalci ba sai ya aure guda ɗaya. Ake kin san mijinki kuma kin san wa kika aura, ba za ki buɗe baki ki ce mijinki ba shi da adalci ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Inda ba shi da adalci kin ga da ba za ki aura ba. To amma na irin kishin da mu mata muke sometimes ya kamata muna adjusting. Gaskiya.
To Malama Amina, to amma kuma sai nake ba kya tunanin wani sa'in su mazan su suke ba wa mata daman da yasa suke musu irin wannan zafin kishi?
Eh, maza suna bayar da dama ƙwarai da gaske, suna contributing sosai. Saboda za ka ga namiji ne ko wayarsa ta salula ya dinga kafa kafa da ita. Idan aka kira ko kina kusa zai kifa wayan, yayi ta yin abubuwa. To kaga wannan duk kuma wannan kuma shi ya jawo. Ko ba haka ba? Idan har namiji zai yana kafa kafa yana tsoro ana bugowa waya yana gudu, dole za ki sa a ranki to me ne yake yin haka? Me yake faruwa a cikin wayan?
Ke ma sai hankalinki ya tashi?
Ke kuma hankalinki zai koma kan wayan shi.
Gaskiya ne.
Idan hankalinki ya koma kan wayan zaki to sai na kalla me ne a ciki. A garin bincike ke kuma zaki je kin ta jawo ba.
To amma duk da haka ban katse ki ba Malama Amina. Ba na tunanin har namiji zai fara kaffa kaffa da wayarsa idan bai san halin matar da yake tare da shi ba. Kar ki manta fa, auren fa ba na dole akai ba, na soyayya ne. Ya san halinta daidai gwargwado, ta san nashi. In har ya san matarsa ta yarda da shi kuma ba za ta kai hannunta ba, saboda in kika ga namiji na kaffa kaffa da waya, kila ya gano matar tasa mai yawan bincike ne. Saboda akwai namijin da zaki ji kai tsaye zai ce ni idan na aje mata wayata, ba matata ba ma ko ƴaƴana ne ba sa taɓa min waya.
To.
To amma sai gashi wannan shi yanda kike bayani kika ce yana kaffa kaffa. Kenan ya san matarsa tana bincike. Kila ba akan waya ba, kila ana mai.
Ko kuma ya san bai yarda da kanshi ba ba? Kamar yadda ta ce, kin kalla ka kai ne namiji ka zo gida ka ɓoye waya, ko ba haka ba? Dole ke kuma mace attention ɗinki zai koma kai. Ko a mata akwai wanda suke haka, amma kuma mafi yawanci ya fiye faruwa a tsakanin maza. Sai ga namiji na kafa kafa da ke kuma dole ki to ya za a yi mijina yana kafa kafa da ko kiran shi aka bai ko mika me yasa ki taɓa waya na?
Yana da right.
To amma to kuma yana da dole ke kuma conscience ɗinki zai baki ta bincike.
Yana da right. Me zai sa ki bincike? Kin yarda da mijinki on the first place.
Yes, kin yarda da mijinki, amma kuma a'a.
Me zai kawo bincike?
To abin da ban fahimta ba Malama Rahama shine kina da suke ce mai masu
Idan
Kina supporting.
kallon mu Cewa shi namiji idan ya fara kafa kafa da wayansa sai matarsa ta zama mai bincike. To abin da ban gane ba shine haka kawai matar tasa za ta fara bincikensa ba tare da ya mata wani abu na rashin gaskiya ba?
Kamar yadda Amina take magana, ta ce wai yana shigowa sai ya fara kaffa kaffa da waya. Shi kuma in ba rami, Hausa suka ce me ya kawo rami?
Kawo rami.
Shikenan.
Aka ce da makaho wai je ka hanyar ka ba rami, ya ce to in ba ramin me ya kawo bayanin ramin?
Rami, gaskiya ne.
Idan har bai san matarsa tana da wannan binciken ba, bai san matarsa tana iya zarginsa ba, yana da full 100% akan matarsa na yadda da ta bashi. Ai ba yanda za a ya zo kawai ya ce na kafa kafa da waya, sai dai in yana da yara ya tunanin bari ya kafa kafa da ita kata ɗauka kai yaro ya ɗauka ko ya jefa masa a ruwa ko wani abu. Saboda akwai abin da nake so in gaya miki Malama Amina, akwai ina so in gwada miki ni mace ce, ke ma mace ce, amma ni abin da nake tunani idan aka ce magana kishi, maza suna da kishi quite sure, amma kin san maza sun fi mata kishi?
Idan ya san
Sosai ma.
Sun fi su. Me yasa maza ba sa yin wautar da muke yi? Ilimi, natsuwa, hankali. Sun fi mu.
to ai
Wanda kuma mu ya kamata a ce, kin gane? Ko da a ce saboda shi namiji abubuwa yana masa yawa a rayuwa. Kamata ya a ce mu muka fi shi wannan. Kirikiri zaki ga ai a matsayin ki na mace in dai kin yarda da mijinki. Yau sai na ga an kira ka a waya ma nambar mace na gani. Zan ɗauka an kai maka. Wani gashi ana kiranka amma na ga kaman wata wace ce gashi. Idan ya so ya ɗauka, idan bai so ba ya ce aje ba zan ɗauka ba, ƙyale shi. Ke dai idan har za ki yi masa abin da ya dace ki masa a matsayinsa na mijinki, duk kishinki kika yi ƙoƙari kika danne, wallahi tallahi ko aure zai ce matata tana da haƙuri, bari in je in gaya mata zan yi aure. Amma in kika kasance mai zafin kishin da za ki ɗauki waya ko kuma kina samun idan da shi ai akwai idan da in aka kalli namiji da shi ruɗewa yake. Dole sai ya fara ɓoye waya. Saboda dama ila wata budurwa ce yana son sai maganar ta tabbata ya zo ya gaya miki ya ce to wance eh zan yi aure.
kin dawo gurin. Kin ga idan babu abun ɓoye-ɓoye haka zaki ajiye wayarki, haka zai ajiye wayar sai tashi ya tafi.
Misali. To
Amma in har akwai abu a cikin wayar nan ba zai taɓa bari ki taɓa ba. Duk haƙurinki.
shikenan mu kawo akwai wani abu a cikin waya, budurwarsa ce, neman ta yake, auren ta yake so yayi. Kar ya ɓoye. In ya ɓoye kika sani ko so yake kar ya ɓata miki rai, ya san kishinki, ya san halinki.
In har ya san halina ai ba zai ƙara ba.
Akwai namijin da ke gudun ɓacin ran matarsa. Au ba zai ƙara aure ba saboda kawai kake fushi?
A ƙara aure kan daman dole idan niyya zai ƙara aure shi, amma ko ba wai zai tsaya yana wannan ya ɓoye wancan ya ɓoye wancan ba.
To
Wani lokacin ba za ki tunani ma akan wai saboda mace ko wani abu ba ne. Kin gane? Wani lokaci sai tunanin ki ma zai baki wani abu daban me yake ƙullawa.
idan duk kin yarda da mijinki ba za a samu wannan matsalar ba.
Shi ma ya da ba zai tsaya yana ɓoye-ɓoyen waya ba.
Yarda ita ce abu ta farko da ya kamata a ce an samu cikakken yarda a tsakanin mata da miji.
Shi ma kuma in ya da ke ya kamata a ce bai kamata yana miki wannan kaffa kaffa yana ɓoye waya yana waye yana waye.
Mu'amala kenan. Idan to yanzu misali bari in baki wani labari, wani ɗan takaitaccen labari. Akwai wani audio ne aka tura min a waya, ni na ji wannan. Idan kika ji irin zage-zage da ashar da take yi, wallahi ba za a yi mata kishiya ba, shekarar ta ɗaya a gidan mijin, me yasa za a yi mata kishiya, me kaza kaza kaza. Zafin kishi ne, da kin tambaye ta me dalili za ta ce kishi ne. Sai dai in ba za ta yi abinci a gidan ba, in dai ta yi girki sai ta kashe kowa a gidan, sai ta yi waye ta yi waye, kishi. Mutane suna guda suna shigo da amarya tana wallahi ba za a shigo da ita ba. Irin wannan kishin me amfanin sa? Kina tunanin da kafin ranar mijin nan ya gaya mata cewa wance zan kishiya, kina ga za ta bashi dama ma da zai kai laifi har a shigo ana guda?
Za ta ba shi yanzu ke dai kina so ki nuna cewa ke ba kya kishi.
A maganar gaskiya ne, idan har ya gaya mata zai aure, wannan bai gaya mata ba saboda ya san halinta.
Halinta.
Har sai da aka shigo ana guda, tana shaƙo shi ana ƙwace shi.
Yanzu ke kina cewa ya mata adalci kenan?
Wallahi sai na kashe shi.
Ya.
Shine adalcin da ya kamata ya mata, saboda me? Kin san me dalili?
Wannan ba adalci ba ne.
Kamata yake tambayin dalili.
Ai a zaman tare ba a haka.
Ai dalili ya kamata ki tambaye ni idan har kin kasance mai zafin kishi na rashin ilimi. Abin da ya kamata ya kasance tare da ke kenan. Kuma sannan ya halatta namiji ya ɓoye neman aurensa daga farko idan yana yi, saboda me an ce ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Wato Malama Rahama, abin da ban gane ba shine shi me yasa mijin nata ya ɓoye mata cewa zai yi aure? Tunda ina ga bai taɓa yi ba sai a wannan karan. Dama can ya san tana da zafin kishin?
To a nan gurin zan iya ce da ke bari in mai da ke baya, amma kuma a labarin da na baki ne yanzu sai in baki a taƙaice kafin in mai da ke baya wajen soyayya tukunna. Kin ga ita wannan odiyon da na ji, na farko ba ita ce matarsa ta fara ba.
To.
Tana da kishiya. Amma wai kishin da take da zafiran da take, wai me yasa shekarar ta ɗaya tal a gidan miji za a yi mata kishiya? To ina jin wani kaman uba ne a wajen angon ne ko ɗan uwan angon ne yake ce da ita, to ai mata huɗu aka ce yi, idan kaza kazar ubansa ya je ya hudun, dan kaza kazar ubansa ya je ya hudun, kuma sai na kashe mu gaba ɗaya gidan. Ai zafin kishin yayi yawa.
Gaskiya kishin nata
To wani kuma tun daga baya, tun daga waje, daga samartaka, budurwarsa ce yana neman ta auren ta zai. Wane na kira ka a waya baka ɗauka ba, tunda yanzu zamanin waya muke ciki. Na kira ka a waya baka ɗauka ba, me kake ne? Ai wallahi aiki nake kaza kaza. Ko dai kana gurin wata ne? Ni fa ka san bana son kishiya. Kaga fa mun yi alƙawari auren ka zan yi. Maza nawa na bari saboda kai. Ni wallahi tun daga nan ya riga ya san hana, ya riga ya fara saninta.
zai fara sanin zafin kishin?
Kenan kafin ya aure ta ya san yanayin kishinta. Misali in kiransa ta yi, wanda na kira ka baka ɗauka ba. Wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. Kai dai gaya min gaskiya. Tun yanzu kafin in shigo ciki za ka yi min kishiya ko dai biyu za ka haɗa ka aura ne? A haba wancan ake ce sanan, gaya min gaskiya to in ma ka haɗa bin menene? Ni dai na san ne ce uwar gida kuma ai na san za ka mutunta ni ko? Eh to ba komai to shikenan. Dama haka zaka zaka zani. Ya ji kin yi kishin ai, kin ji ba daɗi.
Kuma kin yi passing message.
Kin kuma nuna masa kishin. Kuma sannan kin zo kin saukar da kanki kun yi magana cikin lalama cikin sanyin rai. Waye san an yi? Ko aurenki yake ya san cewa ko ca take a'a wani ko dai aure za ka yi. Zai fito ya ce miki wance aure ne kin san ko muna baya lokacin nan kaza kaza abin da zan iya tuna kin ce zan mutunta ki kuma mutuncin ki na nan. To ba abin da zai sa namiji ya ɓoye miki komai nashi. Ni abin da nake kawa duk matar da kika ga ta ce wai mijinta yana da kaza ko baya mata kaza, shi ko miji ya ce matarsa kishi, automatically ni ina ga ba laifin miji ba ne, laifin mata ne. Laifin mace ce. Zafin kishi ba namu ba ne mata. Saboda ke da kanki ci aka ce wa namiji ba da ɗaya aka ce ya fara ba, ci aka ce ya fara da biyu. Idan yana da dama ya uku, idan yana da dama ya huɗu, sai in ya kasance ba adali ba ne tukuna ya dawo ya mata ɗaya. Kina so ki ce mijinki ba adali ba ne? Ba zai iya zama da mata biyu ba? Ko ba zai zama da uku ba?
Ba wannan ba, amma dai idan namiji ba shi da gaskiya fa ba shi da gaskiya.
Ko ba zai iya zama da huɗu ba?
Yanzu ke kina so ki ce min ke kina yanzu kina so ki ce min ke ko da a ce ke ne wannan abin ya faru da ke aka ɗauko miki kishi aka miki abin ba zai taɓa damun ki ba.
Rashin gaskiya ba wani abu ne. Kishi ya halatta.
Kar ki manta fa kishi fa asali ya biyo tun kafin a yi mu aka yi kishi.
Shi nake gaya miki kishi ya halatta. Abin da nake magana kenan. Ya halatta ki kishi. Yana da kyau mace ta kishin mijinta, amma ta san irin kishin da za ta yi wa mijin. For me, in na je na tara ko kuma ina ciki aka kawo min, na san da me zan kalla. Na farko dai idan na tarar da uwar gidansa a cikin gida, zan respectin ɗinta. Saboda na san irin haƙurin da ta yi aka kawo ni. Wanda na san duk mace za ta ji ba daɗi za a yi mata kishiya. Amma ki sani abin da Allah ya ce a yi ne. Kuma ke ba za ki so ki ce mijinki ba adali ba ne. Ɗaya kenan. Sannan idan kuma ina cikin gidan aka ce za a yo min kishiya, falillahi alhamdu, abin da zan fara shi ne natsuwa, zauna ke da mijinki. Wane eh ka ce za ka yi min kishiya, ka san dai dole zan ji ba daɗi. Kishi halak ne, tarihi ya samu, asali ya samu, tun daga matan annaba har zuwa yau. Kuma ba a fasa ba, ni ma kuma ka san ina son ka, kuma ya halatta in yi kishi a kanka. Amma abin da nake so da kai, dan Allah dan annabi, ka kamanta adalci. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka ji tsoron Allah. Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya baka mace tagari wacce za mu zaman lafiya tare da ita. Iya wannan kika gaya wa miji, wallahi tallahi ko ba adali ba ne da kike magana, ko mara mutunci ne shi, ko ɗan iska ne ke, saboda akwai mazan ai su ma irin haka ɗin.
Kin ɗaure shi.
To ko ɗan iskan namiji ne wallahi sai ya respectin ɗinki.
To kada ki manta Malama Rahama, kada ki manta akwai namijin da zai iya yanzu suna tare da matar shi zai iya ya tsangwame ta saboda ka san ko irin like dukkan mun san namiji, idan namiji yana so ya yi abu sai ki kalla ya fara fitar da halaye daban-daban, saboda idan matan ta yi reacting sai a ce wai laifinta ne. Bari in baki wani labari, akwai matar da na sani mijinta ne ya tsangwama mata har ya kai ga duka. Kin gane? Yadda ke ta bar gidan, bayan ta bar gidan sai ya je ya aure. Bayan ya yi aure bai dawo da matar shi tsohuwar fa da suka samu problem ba. Ya je ya aure, da ya yi aure ya dawo da wata mata daban a cikin gidan. Kin gane? Bayan ya dawo da matan
Ban gane ba tukunna wace matar ya kuma dawowa da ita.
ya je ya aure mara ya kawo wata sabuwar amarya.
To ya yi amarya ya saki uwar gidansa.
Bai saki uwar gidan ba, amma da ta tafi gida har kusan shekara 2 bai ce mata kuma baya ba ci ba sha ba komai. Kin gane? Da ya tashi kuma sai yake gaya mutane to shi yanzu yana so ya dawo da tsohuwar da matar shi kenan da ya kora. Amma na kuma ya san da cewa ko da ta dawo idan matsala ya kama tsakaninsu Ba laifin ita wannan na gidan ba ne, sai ko wanda za a dawo da ita. Kina tunanin wannan adalci yake tunanin yayi?
To amma a nan gurin kin san Hausawa suka ce idan mafaɗin magana wawa ne, maji ba wawa ba ne.
Maji ba gaskiya ne.
A matsayin ki na mace mai hankali sai kika ji namiji ya wannan kalmar. Shin wani irin hali ne da ita da har ya iya fushi da matarsa ta aure da kila ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, kila akwai yara tsakani, har ya fushi da ita na tsawon shekara 2 bai neme ta ba, bai je gidansa ba, kuma ba tare da ya sake ta ba?
Malama Rahama, ban goyi bayan Malama Amina ba. So amma kusan labarin ta haka ne. Ni akwai namijin da na sani. Shi yana da uwar gida, yayi amarya. Amma gaskiya tun da ya amarya, ni sanin da yawan masa a rayuwarsa da labarin da yake bani ta uwar gidansa, tana da haƙuri kuma tana da kirki. To amma kuma lokacin da yayi amaryar sai yake ganin uwar gidan a matsayin bola, baya ganin mutuncin ta ko kaɗan. Ko me ta faɗa, ko da mai daɗi ne, zai ɗauke shi a mara daɗi.
Wannan wani abu ne na daban. Idan kina magana akan wannan, namiji idan ya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba mai haƙuri da mazajenmu na tsawon wata 3 bayan sun yi aure. Saboda me? Doki yake kamar ke ce yanzu. Kawai yanzu kina zaunen ki abinki, kawai sai aka ce da ke wance eh ai gayi na an siyo miki wani katafaren leshi na 100,000, ko da a ce kina da irinsu. Waye siya min wani? Kin san aka ce an miki wannan kyautar leshin, dokin nasu na musamman ne, ko da kina da irinsu. Saboda me? Kin mutunta wannan kayan kuma ɗokinsa kike, yaushe zan kai ɗinki, telan ma da zaki ba wa ɗinki sai kin zaɓa. Bare namiji da aure. Namiji ko matarsa ce ya je aiki ko ya je kasuwa ya dawo, ya tadda ita ta yi wanka ta yi kwalliya, ana mai magana ana ɗan masa haka, ana ɗan rangwada ana fari. Doki yake. Bare wannan sabuwa ce fel. Allah Allah yake, gaskiya ne ai, Allah Allah yake ta zo kusa da shi a matsayin matarsa.
Amma abin da nake so ki gane shine, ke yanzu kenan kina tunanin duk abin da yanzu kenan duk abin da ko mijinki zai iya miki sai zama kenan kullum sai ana tunanin laifin ki, tunda kin ce duk abin da ya faru laifin mace ne.
To
Kenan duk abin da ya haɗa ku laifin ki ne.
abin da nake so in ce a nan shine, duk inda mace take, duk inda mace take, abin da aka ɗora mata shine haƙuri. Duk inda mace take, saboda an riga Ubangiji ya riga ya fifita darajar ɗa namiji akan mace. Kuma baki sani ba, wani ƙarin abu inda aka fi samun matsala, kuma dalilin da yasa aka fi samun wannan matsala shine daga waje fa, tun daga waje ne fa, ko in ce daga cikin gida. Wata gidansu ta taso ta ga ana wani ƙazantaccen kishi, shi kuma ya taso gidansa ana lafiyayyen kishi na zaman lafiya. To yana auro ta, duk matsalar da aka samu ya san dama daga cikin gidansu ne tun daga abin da ake.
Tun da daman gidansu ana kishi.
Yawwa, ɗaya kenan. Sannan na biyu, tun daga soyayyarsu ya fuskanci matarsa mai zafin kishi ne. Sannan na uku, idan mace ta kasance mai haƙuri, ina gaya miki wallahi tallahi duk rashin mutuncinta, ko rashin mutuncin mijin, ko sakinta yayi, wallahi sai yayi nadama. Sai ne da tari za ta ga namiji ai zai fushi ya ga matarsa kamar ta ishe shi ko wani abu, ya saki uku, wani saki biyu, zai dawo yana lallaɓa ta, mutane su rinka ko dan darajan 'ya'ya, ko dan darajan 'ya'ya ki koma. Ita ta san me ta baro, ta san irin haƙurin da ta yi. Shi kuma kila sai bayan ya sake ta zai gane muhimmancinta.
Sai
Haƙurin ta yi amfani ko bai ba, Allah kuma zai saka mata da wanda ya fi shi, saboda ta yi haƙurin zama da shi.
Yayi.
Kishi ya halatta mace ta yi. Ina da kishi, don ni ina da kishi ba fiye da tunaninki da kika gani. Saurayi ina tare da shi, kishinsa nake sosai. Har bana ke in na ji ma ya ce ya sai kaza, har ji nake a raina da ma ba shi ya siya ba, a ce ni na saya na bashi. Saboda ina ga ai duk inda ya kalli abin ko ya juya shi zai tuna da ni, ai wacce ce ta bani. Irin nawa kishin kenan. Ta ya zan yi in burge ka? Me zan yi in ɗauki hankalinka? Ko ka ga wasu matan hankalinka ba zai je can ba. To bare ya kike ganin mijina? Eh?
Ba sauƙi ba kishiya.
Ah. Ai mijina kuma in ga miki irin sa Malama Hannatu ma da Amina, in kuka zo ai iyakacin ku falo. Ai ɓangaren da yake shiga ɗakin sa ma ba za ku gani ba.
To, ki ce ma ba za mu je gidanki ba kenan.
Ai gaskiya ne. A'a, gida za ku iya zuwa.
To kuma je kuma ana ɗaure mu a bakin ƙofa, ana cewa idan ya zo wucewa a ce mu rufe fuska
Amma ɓangaren da za ku zauna a hira daban. Ba sai an rufe fuska ba, ɓangaren shigarsa daban.
To kuma kin ce kin yarda da mijinki.
Ya halatta.
Kuma yanzu kina ba za ki ce mu zauna a falo inda ba zai kalle mu ba.
Shi nake gaya miki. Yawwa, alhamdulillahi. Ai duk abin da mace za ta yi, nace da ke Ki yi abin da za ki kiyaye mutuncin ke da mijinki da zargi ba zai shiga tsakaninku ba.
To amma idan kika riƙe shi ai baki damu. To ai idan kika riƙe shi, kin gane?
Shi ma miji idan yana wannan minti ɗaya, shi ma miji idan ya miki wannan, hankalinku a kwance yake. Kin gane me nake nufi? Yanzu misali, na yarda da mijina. Shikenan, saboda na yarda da shi sai kawai in bari kowace ƙawa ta zo ta yi mu'amala da mijina.
Me yasa kika bai ƙawaye? Ba mu'amala ba ne.
Mu'amala ce. Mu zauna yadda muka zauna da ke yanzu muna hirar nan.
Ba hira za a yi da mijinki ba.
Me za a yi da shi?
Idan mijinki ya zo ki mutane suna zaune, like ai ba za ki mishi ya koma ɗakin kar ya haka ba.
Ai ba ma a zo nan gurin ba.
Kuma sannan ba za ki ce mana mu mu fita ba.
Ai ba ma a zo nan ba. Duk ba za a zo nan ba.
Amma kin in ya zo wajen a samu a gaisa.
To idan na fahimci Malama Rahama dai tana nufin kafin ma ku shigo daga ciki ta
Kina ji?
Yauwa.
A'a, baki sani ba ma Malama Hannatu.
keɓe abinta. Ta ma keɓe abinta ta aje shi a gefe.
Minti ɗaya.
Shi kenan kin ma kina da kishin.
Kina ji ko? Ina gaya miki ina da kishi, na ce miki fiye da tunaninki.
To shi kenan, to Allah ya gane.
Amma kishi ya kamata a ce in mace za ta kishi ta yi mai ilimi da hankali da natsuwa a ciki. Part ɗin mijina daban yake. In ya shigo cikin gida part ɗin da zai shiga daban. Baƙi na an saka shigo ƙofar da za su shiga daban. Mijina ya dawo, na san ya dawo, yana shiga zai ce wance na dawo. Muna zaune da ku, zan ce mai gida na dawo, bari in je in same shi. In gaisuwa ne zan iya cewa wance ku gaisa, mai gida na fana magana. Ina wuni, ina gajiya, kun gaisa. Me kike buƙata? Ganin mijina ba za ki gan shi ba. Idan ya fita ya je ya dawo an ce an gan shi da ke, ba zan zargi ba. Hankali na a kwance.
To amma Malama Rahama, tun ga like yanzu idan ni ina da miji, ita tana da miji.
Saboda shi mijina
To idan an gaisa da mijinki, like mutane sun zo gidanki, kin ga I'm not insisting that dole dole sai mutane in suka je gidanku su yi wannan, su yi mu'amala da mijinki.
Mu'amala.
But amma ni a misali kin ga akwai gidajen da zaki samu two bedroom flat ko kuma three bedroom flat, zaki ga falo a tsakiya.
Eh, na gane. Na'am.
Maybe ɗakin mijinki a nan, naki a nan, na yaranki a nan. So a tunanina idan har muna zaune, like ƙawayenki na zaune a falo kuma baƙinki sun zo, kusan dole idan mijinki zai shiga ko kuma zai fita dole sai ya fita falon. Ke yanzu a ganin ki kenan idan zai shigo zai ce to ku tashi ku fita ga fitowa, ko kuma ka ce mishi kar ya fito.
Zai shigo za ku gaisa? A'a, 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 ko kaɗan. Zai shigo za ku gaisa. Zai wuce, in kuma zai fita za ku gaisa, zai kuma ce ya tafi a da lafiya za ki faɗa.
Eh, wato Malama Rahama.
Amma ke ɗin kanki idan kina da daraja auren naki, kin mutunta aurenki, kika je gidan ƙawarki mata aure, ke ma kina da aure. Sai mijinta ya ce salamu alaikum, sai ta ce ah, ga baban su wane ya dawo. Ai ke kanki zaki nemi lulluɓi ki rufe fuskarki ba tare da ya ganki ba, kin ce wane ina wuni ina gajiya. Shi da kanshi zai iya ce ah, ya mai gidan naki lafiya kalau, to ki gaishe min da shi ya wuce.
To ai dama abin da zaka da babu yanda za ka je ka gidan matar aure kuma sannan ka sake har ka ciccire mayafi ka rufe.
Ana sakewa, ƙawaye ne, mai gidan baya nan, da ni da ke da 'ya'ya ne.
To ai to idan kuma mara, kin san ƙawaye kin ce idan mata aure ce.
In mata aure ce wannan.
To idan kuma mara aure ce fa?
Idan kuma mara aure ce kai tsaye, mijina zai shigo zan ce wance eh, gyara gelanki, mai gidana ya dawo.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Kin gane? Amma shi ni da shi ba zan taɓa cewa mai gidana ai ɗauke fuskarka, canza tafiyarka, ƙawata tana ciki ba, ba zai yiwu ba. Kin gane me nake nufi?
Na gane.
Ita mace zaki iya ta taka mata birki saboda ita ya mace ai duk inda namiji ya ce mata a ina wuni ya ɗan yi murmushin nan sai ta tafi anya ko ba so na yake ba, har wani murmushi fa yake mu.
Kishin dai ya fito.
A'a, wannan ina nufin akan kanki mace.
Ai tana ba.
Kin gane? Duk inda namiji ya gaishe ki ina wuni ne ko ina gajiya, in dai zai saki murmushi sai ta ji a ranta kamar san ta yake.
Kamar wani abu.
Shi kuma kila zuciyarsa ɗaya.
Eh.
Ke akwai matan da fa su suke zawarcin maza.
Eh.
Kin gane? To idan kin yarda da mijinki, hankalinki a kwance. Saboda duk inda ya je aka yi zawarcinsa zai da ya baki labari.
Sai ce kaza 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 ya.
Ke kuma yana gama faɗa zaki ce ai abban wani, ai ni na yarda da kai. Ai ni na san kaza kaza. Ko da kin ji ɗirim a ranki kin ji irin
Ba daɗi.
Oh, amma za ki
shi ne abu da muke gaya miki ai.
okay, na ɗauka ba za ki
Kana jin kishin ba wai baka ji ba, amma sai ka yi amfani da ilimi da natsuwa a ciki.
Eh.
Ka saka iliminka da natsuwa a cikin kishinka. Yana zuwa wance wance kaza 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 kaza. Haba wani, ai na yarda da kai. Ai ba za ka yi haka ba. Ai kaza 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 kaza. Shi yasa nake ƙara son ka mai gida na, bari in kawo maka abinci ko bari in kawo maka kaza.
Amma kar ki manta wasu mazan fa in kana masa kuma they will take it for granted.
Shikenan.
Kin gane? In har ka sake musu haka su ce za ku wace yanzu kawai bari ka ga ba ta da problem.
Ba ta da problem.
Ka gane? Akwai mazajen da suke tunanin za su ce tun da ke kin ba su sakin jiki ba ta da problem. To an dinga binki a baki da problem ina kuma ana cutar da ke.
Ba za su yi abin da suke so? Eh.
Fine.
Kin gane? Kuma ana hurting feelings ɗinki.
To,
Dan the more ana hurting feelings ɗinki dama is very painful ka kalla mutum ya maka abin da zai hurting. Gwara mutum ya dake ka akan ya hurting feelings ɗinka. Kin gane me nake nufi?
eh, na fahimta.
Yawwa.
To idan kika lura ita Malama Rahama dama ta ce kishi ya zama dole, amma ta ce idan aka yi haƙuri, eh, eh, ita abin da take nufi duk dai tsiya idan mace ta yi haƙuri ribar da ƙarshe nata ne.
Har ne magana ma na ce ina da kishi. Har ne magana na ce ina da kishin. Fine. Shine maganar da nake yi.
To Malama Rahama da Malam Amina, mun gode da wannan tattaunawa naku. To masu kallon mu duka duka an muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda ni Hannatu Bashir na gabatar tare da
Rahama MK.
kuma.
Amina Adamu iya.
Muke cewa ku kasance tare da mu a wani mako namu na gaba.
Ne ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.